Ta sauka Aisha Buhari babbar giwa. Mata na birni ƙauye ga mai baku kulawa. Matar adali jan gwarzo, Baba Buhari gwarzon kowa. Ga maza.
Birnin Shehu duka muna alfahari da Sokoto. Ilimi, sarauta, addini ku ne a kan gaba. Kasuwanci da siyasa ba za a fi ku ba. Kwaikwayon mazan jiya na Sokoto ba za mu bar shi ba.
Taron mai girma ne tilas a taso ai haɗuwa. Ko da mulki ko babu, Mama Binta na da dubun baiwa. Balle kuma ga mulkin matsayi da tushe kyakkyawa. Mai jiran matsalolinmu ba ta gajiya gon badawa. Zauna dai rai ya daɗe, Mama Binta uwar kowa. Ajiyar Allah babba hasken gidan toren giwa. Dan baiwa mai waƙa salsalar ki ban boyewa ba. Daga jin wannan nasabar dukkanin mai raini sai ya kula gori gare ki ba dama. First Lady Aisha Buhari uwar taro, a uwa ta marayu, rumfa kun mataye. Damina dai inda kike tilas a haɗo taro. In kin biya bagade da mai gayya da aiki.
Rai ya daɗe giwar sarki.
Matar mai martaba gaishe ki.
Gimbiya Bagade da mai girma.
Gagari gasa an buga an barki.
Rai ya daɗe giwar sarki.
Madubin mata suna gaishe ki.
Gimbiya Bagade da mai girma.
Hasken gidan sarauta mun gaishe ki.
Rai ya daɗe giwar sarki.
Uwa ta marayu mun yaba ki.
Gimbiya Bagade da mai girma.
Ke ce dai jingin bakin aiki.
Rai ya daɗe giwar sarki.
Kina aiki suna kallon ki.
Gimbiya Bagade da mai girma.
Wannan saƙo ne daga bakin
Ki kyautar baiwa, dukan sha'anin ki da baiwa, ga dan baiwa mai waƙa gare ki giwar sarki.
Zauna lafiya gimbiya Bagade da giwar sarki. ‘Yan sarki jikar sarki kuma matar sarki. ‘Ya'yanki ‘ya'yan sarki ne jikokin sarki. Kamar naki ne ke ce a gaba ke kike da masauki.
Lamarin ki na Allah ne mama, babu masu katange ki. Zuciyar ki ta alkhairi ta zamto da fa'igunki. Soyayyar manzan Allah ita ke da ɗaskaki. Damina uwar kyauta kowa na morarki. E arzikinki ana kan ce mama har da gobe zuwa jibi. Mama ikon Allah ce ko bar ta ko da ba so ba. E tafiyar ki akwai nisa, akwai rabo gaba mai girma. Yanzu ma aka fara, ai mama kamar ba a komai ba. Rabbana ya daɗo girma, Ubangijinmu ya ja kwana, a inuwar mu ta hutawa, babbar uwar mu sai da ya godewa.
Daban kike ta ki tayi daban diyar sarki matar sarki. Daban ki da lafiya gimbiya Sadiya Bagade da mai girma. Gagar sakin gawar tarai ya daɗe giwar sarki.
Ɗan baiwa yana nan fitowa.
Ya ga tsorace. Ka ce ba zan zo ba ne?
Ai ni har tsoro ma ya kama ni, na zaci ba ki zo ba.
Haka ce maka zan zo, ai ka san zan zo.
Yanzu kin san abin da za a yi? Ga ɗaki can. Ki shiga ki je ki kwanta ki sha AC.
Yanzu daga shiga nan ki ce har ba ki yi bacci. Halima, kinga yanzu ki tashi ki tafi gida saboda yamma ya fara yi. Halima. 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 Ha! Na shiga. Allah ya kama ni. Alhakin Zara'u ne wannan. Na shiga uku na. Halima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kowa ne? Salamu alaikum. Kin gan shi nan, munafikin Allah ta'ala. Me ta yi maka koro ka koro ta? Dan dai ka tozarta ni ka wulakanta ni? Ashe kai har ka isa in gaya ma magana ka ketara? To wallahi daga yau in na sake jin kiris, wallahi ni da kai zan mu saka wannan. Zara'u, wuce ki shiga ɗaki. Wuce ki ba ta guri na ce. Ba za ka ba ta guri ba? Shiga ɗaki.
Na san akwai mace a cikin gidan nan. Shawarar da zan baka guda ɗaya, ka je ka ce mata ta zo ta fita ta bar min gidana.
Gaskiya ne.
In kunya kake ji ba za ka iya gaya mata ba. Ni barin je in fito da ita.
Gaskiya ne. Halima tana cikin gidan nan. Zara'u, Halima ta mutu. Gawarta tana cikin.
Wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu. Garin yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na tabbata cewa shi ne Allah ya jarabce da mutuwa.
Ya tsasa. Ya shiga uku. Ya rufa maka asiri.
Ki san me zai faru? Yanzu kawai ki tattara kayanki. Ki bar gidan nan. Ki koma gidanku. Ni kuma zan kira 'yan
Dan ibtila'i ya same ka in guje ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me ya abin yi? Halima, Halima, Halima. Ta mutu. Halima.
Jaka lafiya?
Zan koma inda na fito.
Ban gane da koma ne. Kamar ya?
Zan koma inda ka ɗauko amana ta tunda ka kasa riƙe amana ta.
Ai ni ne kuma cancanta da riƙe amana.
A haka? Bayan munanan abubuwa da ka sa ni na aikata, munanan ayyukan da kare ma ba zai iya shinshinawa ba, shi ne za ka iya riƙe amana.
Wannan abu da ke faɗa gaba ɗaya ba su da ma'ana. Me yasa ni haka? Idan kika yi haka, mutunci na, daraja ta da martaba ta gaba ɗaya za su kwarare a gaban a idan mutane.
Ai ba laifi ba ne dan haka ya faru. Shi ya fi cancanta a gare ka. Shi ne abin matsayin da ya kamata dama.
Ashe dama abin da ke so a gare ni kenan? Mutunci na ya zube a idan mutane? Miliyoyin mutane su kalle ni su riƙe min dariya? Maƙiyana su samu kalmomin da su riƙe jifa na da shi. Abin da ke so a tare da ni kenan? Ban tsammaci haka da gare ki ba, domin na ɗauka cewa damuwa ta damuwa ki ce, farin ciki na farin cikin ki ne. Ashe yadda na ɗauke ki ba haka kika ɗauke ni ba. Gwiwoyi na sun sare. Na rasa yadda za a yi samu ceto da gare ki. Na rasa yadda za a yi kirfa mun asiri akan wannan al'amarin. Kai ce na.
Waye?
Yau kuma ne a gidan namu. Bismillah, zauna.
An ji amin. Sannu na gajiya. Bismillah. Yawa. Wai lafiya kuwa? Lafiya, lafiya.
Ina ta kiran wayarka na kasa samu.
Ya haƙuri, mu ma za mu yi ƙoƙari ai mu shigo kwanan nan.
To shi kina, Allah ya kawo.
Sha lemu. Bari in zo dan Allah. To shi ban minti kaɗan, ki ɗan sha lemu, ki ɗan huta kafin in fito.
To, ina nan zuwa, ina nan zuwa yanzu ne.
Kin sha ba ki sha lemun ba?
Na sha haka nan wallahi.
Ah,
Wallahi ga mu tafi.
Me ya faru kuma? Ke da kika ce sai dare za ki tafi.
Wallahi Hajiya cikin waya yanzu nan. Ta ce tana nema.
Ita ma Hajiya kanta bata san nan kika zo ba, da ba za ta neme ki ba.
Ban gaya mata ba, shi yasa.
To za ki tafi?
Eh, zan
Ki da
To me zai hana a mai waya ya zo ya kai ki?
Na'am Halima, ina ji.
Kin san abin da yake damuna kuwa?
Sai kin faɗa min.
Wato ina matuƙar son Kabiru. Amma sai dai ya munafurci ne, bai gaya min cewa yana da mata ba.
Ah, to dan bai gaya miki cewa yana da mata ba, shi kike so ko matarsa?
Amma kin san irin haka ai ba daɗi tunda kana son mutum.
Ni dai shawaran da nake son baki, karki ce zaki fasa auren Kabiru.
To.
Saboda Kabiru yana son ki, in kuma kin rabu da Kabiru ma ba lallai ki samu wanda kike so kamar shi ba.
To, haka ne, dama amfani ka gaya mutum damuwa kake ne ba.
Shawaran da zan baki kenan, ni dai ki koma ki aure Kabiru.
To shi kenan, ba na ba na gode.
Wallahi saboda Kabiru yana son ki, ya fi ki ta yi ki je ki ce kina son wannan, kina son wannan. Biki tsaya a guda ɗaya ba ki.
Haka ne, dama amfani ka gaya mutum damuwa kake ne ba ka shawara.
Gaskiya ki koma ki aure Kabiru.
Na gode.
Ni dai shawara na kenan.
Yanzu abin da kai ya dace kenan? Da kai nake, abin da kai ya dace, kai nemi aure ma baka gaya min ba, sai dai in ji a gidan makwabta. A matsayina na matarka?
Bincike ki a kaina kenan.
Bincike ai ba maganar bincike bane, ina da haƙƙi a kanka kamar yadda kake da haƙƙi a kaina. Har da za ka je ka nemi aure ban sani ba.
Babu ruwan ki cin aure na.
Ya za ka ce ba ruwana?
Ya anya ba wani abu ta sha ba?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode. Kin ga mafarki nake ne bacci. Na suma. Na suma kin ka samu ruwa. Samu ruwa. Anya ba mafarki nake ba kuwa?
Sai dai a tambaye ta.
To wa za a tambayo?
Halima mana. Kai dai sha ruwa. Sha ruwa.
Na gode maka. Bisa dukkan alamu yaran nan ne suka sake jefo mu bal cikin gidan. Kin garki wallahi kin ga wallahi sai na yanka baki.
Ka yanka mata.
Wallahi sai na yanka.
Ka yanka mata ban dawo.
Ina tabbatar miki ran da za a yi bikin Dije. To sha'anin biki ba sallah azhar ba la'asar ba magariba ba isha sai mun kwan bakwai. Sannan mu je mu rama.
Tas! Gaskiya ne. Tab! Eh lallai sai dai Dije.
Ranka ina ka ina magana banza ta samu. Kai da kake da iyali a gida. Iye, kai magana banza ta samu.
Zan sa albarushi. Wallahi albarushi zan sa in samu gefen ɗoyewanka. Dawo! In har ba na rantse da Allah kuma in ce barayi ne suka yi.
A nan gurin an ban magana.
Sama rikito, ƙasa rikito, cikin gwada mugun sawu, shegi ya gida da 'ya'yan ganji.
Wallahi ban taɓa cin ko naira ba.
Tabbas gaskiya ne. Dije ba ƙarya ta yi ba.
Tambayar ka nake mata ka ce? Kukan ci kukan sha. Ko? To bari in gaya ma, kama yi fatan yanda ka kawo mu kafin kai ka balla kada kai za balla.
Kan lahira ya dawo.
All in Badakala. Rumba Studio and Film Production.
Ke DJ, Dijangala ta DJ, Dijangala.
Na DJ ba daga ba daga ba na DJ ko ta baya sai an shirya.
Nan da zan auri DJ, zan gwada wa makiyana a garin nan sai dai mutum ya mutu.
Gaskiya ne.
Kin ga za a gayyato Hanza Kalaf.
Ɗaya.
Za a gayyato dan gidan Mamadi.
Biyu.
Rannan kullun wiwi.
Hada wiwi?
Wai wai.
A wannan karkarar tamu?
Rannan garin nan zai sun kuf.
La ilaha illallah.
Kwabur, eh sa shiga duba shi. A'a, shiga du.
Rijiya ce. A'a. Rijiya ce.
Wasu su ce kanan ajali ne, wasu su ce ba ɗan goyo ba ne. Sai ka ji mata na ta faɗin maganganu iya san ransu a kan maza.
Ai ana barin halak dan kunya.
Wannan halattar gaskiya ba za mu mutu ba.
Mu tai gidan, mu tai ai yau za a yi tsagar.
Allah sarki.
Ai duk jiki ake.
Ka ce kisa ake yi.
Kisa? Eh, wacce maka? Taho kai, taho.
Irin wannan ranar nake guje maka. Wannan ba munkarin bane, ba nakirin bane, ba kabari bane, ba lahira bace, ba wutar Allah bace, ba sasari bane, amma dubi ya zo gabanka inda ka lalace. Yalla bai, ni ban da wani abu da zan ci. Kawai hukunci ya aiki a kansa yadda ya dace a masa.
Hawaya. Yauwa, to abin da yake da akwai. Tunda ka faɗa haka na ji daɗi. Mu za mu yi masa hukunci daidai da yadda ya kamata.
Kai, arasi, to shikenan an gama.
Kogi sha da karkara da maraya kin wuce turewa. Kwaikwayon ke ba zai yiwu ba, ai ba sa yi kamar kewa. Taro in har ba ke mama Binta Lolo bai cika ba. Mama take daban take sai dai gani ko sai dai kyalewa. Kainuwa da shan Allah babu mai iya canjawa. Lamarin ki na Allah ne mama babu masu katange ki.
Zuciyar ki ta alkhairi ta zamto da fa'igunki. Soyayyar manzan Allah ita ke da ɗaskaki. Damina uwar kyauta, kowa na morarki.
Sani mai alfarma, mata ta gari mai alkawari. Gagare gasa Bilkisu Akili Idris mai kyan lamari.
Ilimi ya haskata ta zan fitila a cikin mata, Hajjaji da kenniya ta zamto a inuwar mata, sannan da karamci ne ta samu girma a cikin mata, da biyayyar aure ta zan malama a cikin mata. Gagari gasa Bilkisu Akili Idris mata ta gari. Ke ce dai uwa, kin wuce baƙuwa, ni roƙon ruwa ya tabbata a wurin uwa iye. Da dalili da dama da na tarawa da suke sa ga Allah na yi godewa, da dalili da Allahu ya ban baiwa, kuma sannan sai ya haɗa ni da ‘yar baiwa.
Kamfanin Ba Studio su ne suka fito muku da wannan sabon album, wato Ɗan Baiwa.
Matar sarki ke.
Suna yin waƙoƙi iri daban-daban, waƙar biki,
Shagali dangi ku fito mi rangaje da biki na gida. Kabiru ya zama angon Sadiya murya yau ne za su gida. Yayyafi na turare kamshi a sansani na biki haɗuwa.
Shagali dangi ku fito mi rangaji na biki a gida.
waƙar siyasa,
Ashe mun tsaro alkairi Masari ba zai ci amana ba. Ashe mun tsaro alkairi Masari ba zai mana rudu ba. Ashe mun tsaro alkairi Masari ba zai mana sakaci ba. Ashe mun tsaro alkairi Masari ba zai mana barna ba. Ashe mun tsaro alkairi Katsinawa bana ma ci gaba. Mun zaɓi mutum mai imani burinsa jihar mu ta zama daidai.
Katsina APC ce sak, ci gaba ga canji ya zo. Aminu Masari uban gayya, zauna daidai gwamna sabo. Da gwamna Masari mai halin girma.
Ta ita bai uwa ta bai ‘ya'yanta da na goya ba ta ƙyale ba.
Binta Masari garkuwar mata.
Ƙungiyoyi na mata kuma ta yi tanadi babba.
First Lady ta Katsina mama.
Sana'u na dogaran kai za ta yi tallafi ga mata kuma mun gode.
Sha zaman ki First Lady Binta Masari garkuwar mu.
Talakawa na san Masari, ƙauye na san Masari, birni na san Masari, ‘yan kasuwa na san Masari, manoma na san Masari, ɗalibai suna san Masari, mata na gida sai Masari, zawarawa duka Masari, marayu sun so Masari, nakasassu sun so Masari, alkhairi sai Masari, alkawari sai Masari, amana sai gun Masari, mutunci sai Masari, gaskiya sai Masari. Za mu ga aiki tari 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 Masari.
kai har da waƙar sarauta.
Gimbiya bagade da mai gayya da aiki, matar mai martaba gaishe ki.
Rai ya daɗe giwar sarki. Gimbiya Bagade da mai girma.
Gagari gasa an buga an barki, madubin mata suna gaishe ki.
Rai ya daɗe giwar sarki. Gimbiya Bagade da mai girma.
Hasken gidan sarauta mun gaishe ki, uwa ta marayu mun yaba ki.
Rai ya daɗe giwar sarki. Gimbiya Bagade da mai girma.
Ke ce dai jingin bakin aiki, kina aiki suna kallon ki.
Rai ya daɗe giwar sarki. Gimbiya Bagade da mai girma.
Matan birni suna gaishe ki, matan karkara suna gaishe ki.
Rai ya daɗe giwar sarki. Gimbiya Bagade da mai girma.
Gimbiya Sahadi ya giwar sarki, ta mai martaba zauna lafiya.
Rai ya daɗe giwar sarki. Gimbiya Bagade da mai girma.
Taka ɗaiɗai ki je ki da lafiya giwar sarki. Iya.
Daban kike ta ki tayi daban ɗiyar sarki matan sarki. Daban ki da lafiya gimbiya Sadiya Bagade da mai girma. Gagar sakin gawar sarai ya daɗe giwar sarki.
Ɗan Baiwa yana nan fitowa.
Salim, Allah ya jarrabe ni da ƙaunarka. Wallahi tun daga ran da na ji labarin ka nake son ka. Ya zama to bani da wani buri a duniya da ya wuce in ganka. Ran da na ganka kuwa ji ne kamar in sace ka don tsabar ƙaunarka da nake ji a raina.
Nafisa, ina son ki.
Ba na son ka, Salim. Ba na.
Da haƙƙina.
Ba ya zama min dole ba ne fa ban baki haƙuri. A'a, ina baki haƙuri ne kawai don tausasa zuciyarki.
Da me za ka taushe zuciyata bayan ka gama raunana ta da mummunan ƙudurinka?
Kai ɗan soyayya ne, kuma kai mai son soyayya ne.
Na san ke ƙwararriya ce a soyayya. To amma me yasa Nafisa take firgita ki?
Kowa ya ci nanin dole nanin ta ci shi. Ku duba irin takun daga ganin tafiyar ba kwa raba ɗaya biyu, na san za ku gane inda aka dosa. Da Haƙƙina, Haƙƙina.
Duk ɗa na gari yana biyayya da iyayensa. Duk mai son albarka a rayuwarsa yana buƙatar addu'ar iyayensa. Ki yi tunani, Umma.
Da Haƙƙina daga kamfanin Yarja Movies. Kowa ya ci amana, to ka zira mishi na mujiya, za ka sha mamaki. Ita kuwa soyayya ‘yar uwar fate-fate ce, sai an tona ta, in ba haka ba sai ta yami. Da Haƙƙina, da Haƙƙina.
Da so da magani da yanzu na gani. Ya mi shigar wuri zai sa hawan jini. Na nemi lamuni ki mun matsuguni. Ni makwana aje san ki gida na je na bayyana da ke muka yi shakuwa.
Aikin yabo gani so ya zamo jini, shi ya saka ni yau cikin damuwa.
Zan tabbatar miki da cewa ni dan halal ne. Idan na faɗi magana kuma sai na cika magana. Ke kuma ki cika naki alƙawarin da kika ce sai kin kashe.
Shikenan, mu zuba.
Ni ke gaya maka?
An gaya maka!
Ni ke gaya maka?
Da Haƙƙina, Haƙƙina. Kwace goruba a hannun kuturu ba sai an yi haƙilo ba. Ga ta dai da 'yan yatsunta ras, amma kuturwa ce a fagen zance.
Wallahi idan har auren nan ya tabbata, mutuwa zan yi. Don sai na tabbatar da na kashe kowa, sannan in kashe kaina, kowa ma ya huta.
Da Haƙƙina, shiryawa Garba Hassan Muhammad ya malam, ɗaukar nauyi Zaharaddin UMF.
Me ya kawo ki ɗakin mu cikin wannan dare a irin wannan lokaci kuma har da wuƙa?
Na zo ne in kashe ta.
Kashe ta kuma? Baki san cewa idan kika kashe ta ke ma kashe ki za a yi ba?
Na fi ka sani, shi yasa nake so in kashe ta, in ya so ni ma sai a kashe ni. Mabaruka, ni ban kishi da ke ba, ke zaki kishi da ni?
Da Haƙƙina, Haƙƙi. Ba da umarni Aminu S. Bono.